لا أنفك أهد الكالمان قرصفا لله.
بالحق وافيا ثاني سوداري بروحي وروحي وعلى المجلس الأشباه قد كان تاليا.
أراني إذا وفيت أحمد زائرا سأخذي لبانات الفؤاد مثانيا فشيخ زلي كالعظم واركب شملت تبنيك من بدها أما كان قاسيا.
ويدنيك من أرض الحبيب نسيوا
تمرق هردا بالضري مناجيا صلى الله عليه وسلم.
زمان لا أبي قوافيا.
Shehu yake cewa la anfaku ban gushi ba uhudul qawafiya ina kai hadiyar waƙoƙi zamaniya tsayin zamani na
لمن قد صفى للحق
ga wanda ya zamo ƙarsafa lil halqi ya tsarkaka lil haqqi tsarkakakke ne wafiyan bil haqqi kuma ya zamo ya zo bil haqqi da gaskiya shine Annabi sallallahu alaihi wasallama.
جالسه دهري بروحي وروحي.
Shehu yake cewa ujalisuhu ina zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hari matuƙar zamani na bi ruhi da ruhi na wa ruhihi da ruhinsa da'iman ina tare da shi bi ruhi wa ruhi bi ruhihi wa ruhi ina tare da Annabi.
وهل مجلس الأشباه قد حان تاليا.
Yake cewa wahal majalisar ashbahi qad hana yanzu lokacin zama jiki da jiki yayi taliyan da zai biyo baya. Da can ina zama tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama da ruhina, ina jin ina tare da shi a cikin ruhina. To yanzu kuma Allah ya kawo lokaci kuma lokacin kuma da ya ce gani ga da jiki da jiki kuma jiki ya zo, to lokacin yayi da zai biyo baya. Ko irin yadda can Shehu Ahmad al-Badawi ko shine ina zaton yake cewa fi halatul bu'udi ruhi kuntu ursulaha tuqabbilu al-arda anni wahaya na'ibati wa hadhihi dawlatul ashbahi qad hadarat famdud yaminuka kai tahzabiha shafati. Ina da Ahmad Badawi ne ko yake wannan yake cewa na kasance a halin nesa ya Rasulullah, da ya je Madina ne yake ce ya Rasulullah da can nesa wato ruhina nake aikowa da'imin ruhina yana nan yana sumbantar ƙasa yana na'ibantar jikin wajen ziyararka. Sai ya ce to yanzu kuma wato lokaci ne na jiki kada hadarar ga jiki kuma ta zo jikin ya zo. To don haka famdir yaminaka ya Rasulullah ka miƙo min hannunka domin in zama na rabauta da wato kamu wannan hannun mai alfarma. Haka ya zita a nan aroban manzan Allah. Akwai shashin malamin da suka ce an ce da ya faɗa haka sai aka ga hakan ya bayyana gare shi sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, kaga nan wajen irin wannan mun taɓa yi da wani lokaci mun je ziyara Madina da Shehu ko wanda Shehu in ya je Madina za ga kullum kamar da hantsi kamar yanzu za a yi wanka Shehu zai fita ziyara. In an je an yi ziyara a samu waje a zauna a harami ba za a dawo ba sai bayan azuhur. Kullum a haka ake. To wani lokaci Shehu ya je Madina sai ya sauka a gidan Abul Husaini. To lokacin ziyara ya yi za a tafi duk da 'yan uwa nan ana tare muna tare an zo za a fita ga Malam Sa'ad yana nan ban manta ba yana gefen sai shi yake cewa ku tafi ziyara ni yau ba za ni ba, ba zan samu zuwa ba saboda wanzu zan je in ziyarta din yanzu ma ina tare da shi. Wannan a gaban mu akai ga Malam Sa'ad haka akai ko ya fita? Eh? Ma ba man ba ma shi ma a gaban sa akai. Eh, haka ne. Ka gani ya ce to haka ne ya ce wanda zan je in ziyarta wallahi ina tare da shi a yanzu saboda haka ku ku tafi ni yau ba zan je ba. Haka aka zauna aka ɗau kwanaki kuma ba a je ɗin ba kullum sai dai mu mu je. Ya ce to inda zan je ɗin yanzu ma ina tare da shi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan akwai bayan Allah da Allah ya musu haka irin wannan isharar Shehu yake martabar Shehu yake ishara da shi a nan wajen wanda daga cikin almajiran Shehu da yawa akwai wanda Allah ya musu wannan.
Daga cikin almajiran Shehu Ibrahim, ba ma shi Shehu ba, akwai wanda Allah ya musu wannan albarkacin shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu.
نعم.
Na'am.
أراني إذا وافيت أحمد زائرا.
Ya ce a rani ina gani iza wafaitu Ahmada, idan na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama za'iran, ina mai ziyartarsa.
سأقضي لبانات الفؤاد مسائلا.
Ya ce to da sannu zan biya wato buƙatun nan na zuciya wanda yake abin biyantawa.
نعم. فشفز لذاك.
Kuma dukkanin buƙatu kuma sun biya.
نعم.
A yayin da ka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zo ka ziyarci Annabi, kuma ai duk buƙata ta biya. Yawwa, ai a nan ne inda ake zuwa a ajiye a kwance kaya, yadda yake faɗa a cikin abarko ko.
نعم.
Yawwa, saƙalla wa ardin bil Madinati innaha mahaddu rihalin fi harqiya yurqa'u.
نعم.
Ita Madina wata tasha ce wanda a nan nake zuwa nake baje kolin dukkanin bukatuna, a nan nake ajiye su, a nan duk wata barakata ake ɗinke min ita in na zo Madina, na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, shi yasa kullum abin da nake faɗa, hatta sahabbai za ga bukatunsu manzon Allah suke nufowa, dan nan ne ƙofar Allah. Ya ishe balaraban ƙauyen nan da aka yi fari, kaga da ya zo ya san ya zauna a gida ya addu'a, amma sai ya to gurin manzon Allah. Da aka yi sati ana ruwan kuma nan ma sai ya to gurin Annabi. Ga Abu Huraira yana mai yawan mantuwa, amma sai zo gurin manzo Allah ya ce inni asma'u minka hadisan kasiran ya Rasulullah, da yawa ina manta zancenka. Ya zo yake neman alamun ce min rashin mantuwa, gurin Annabi ya zo. Manzo Allah ya mutu shi ce uftsirri da aka ka shimfiɗa mayafinka. Sai shimfiɗa mayafin. Maza faƙala biyadi haka za manzo Allah yayi uwa yana zuba wani abu a cikin mayafin, aka ce bin mahu, ya ce fa zamamtuhu fa ma nasitu shay'an badahu, ya ce tun daga sanan ban ƙara manta wani abu ba. Kuma abin da na faɗa nan a karatun Ashafa, wato a nufi janabi na sayyidina Rasulullahi da buƙata, kana mai kamun kafa, nan ne haƙiƙanin wato nufar wajen Allah.
Gaskiya ne.
Mu a nan wajen abin da muka gani ƙuru-ƙuru ne.
Na'am.
Ai akwai abin da baka buƙatar hujja, ka gani ƙuru-ƙuru.
Na'am.
Nan wata shekara Shehu Mushewa Aliyu Harazimi ya shirya zai tafi umara, sai jikinsa ya kama rashin lafiya, matuƙar rashin lafiya, wanda 'yan uwa nan duk da su aka yi ta kuka, wuya na ciwo, haƙuri na ciwo, jiki na ciwo, bawali ya ƙi fita, komai ga rashin lafiya, jiki ya ƙarfi, in banda kuka ba abin da ake. Shehu ya ce ma ba zai iya tafiyan nan ba saboda halin da yake ciki. Wasu suka ce a Shehu ayan an je can sai a ga likita. Ya ce to shi kenan. Shehu ya fito ya tafiyan nan, ya sauka a Jidda, ga baba ga Malam Sa'adu su suke ɗauke da shehi, duk inda za a je suna ɗauke da shehi. Aka sauka a Jidda, haka ake taku uku shehu baya iya yi, su suke ɗauke da shehi. A nan Jidda aka ce to a je a ga likita, ya ce an fara zuwa Madina. A hanyar Madina za a tsaya a hanya za a kama ruwa, amma haka za Shehu zai ce a matsacen da shi don ya ɗan motsa jikinsa, don bawulin ya fito, bawulin ya ƙi fita. Ga Malam Ibrahim nan da shi aka yi. Mahaifinsa baban Ani shi ma da shi duk tare muke. A hanyar nan bawulin ya ƙi fita. Ana shiga Madina da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya je ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka zo aka yi maganar asibiti. Sai ya ce na je gurin manzon Allah, na ziyarce shi, na roƙe shi ya bani lafiya, ya ban lafiya, kuma in je gurin likita. Wallahi a take sai ya warke, a take sai bawulin ya fito, a take duk jikin sai ya saki. Kuma wani abu da zai baka mamaki, aka dawo gida kuma ba a je asibitin ba, wallahi ba a je ba.
Shi ne. Shi ne.
To ga abu ƙuru-ƙuru mun gani, ba mu taɓa ganin wanda ya je Madina ya je ƙofar manzon Allah ya baje kolinsa ya dawo a taɓa ba, ba a taɓa gani ba. In kaga ka je Madina wajen shugaba har ka baje kolin buƙatunka, kaga ba amsa ma ba, abin ne daga kanka ne.
Sosai kuwa.
Amma wajen manzon Allah hadara ce ta Allah, komai akwai a nan.
Gaskiya ne.
A nan ake raba aljanna, a nan ake raba duniya, a nan ake raba komai a gurin Annabi. Gashi mun gani kuru-kuru, Shehu ya je ya tsaya ce ya Rasulullahi kalamun ce min lafiya, A take kuma muka ga ya warke, a take bawalin ya fita, a take wuyan ya saki, a take komai ya saki ya warke, kuma ba a je gurin likitan ba. Wanda in ka ga halin da ake ciki zaka ce ba za a ƙara awa ɗaya ba za a rasu. Ai manzon Allah ba wasa ba ne. To mun gani kuru-kuru irin wannan bayan wanda muka karanta a littafi na hujjanmu da muka riƙe, to mun gani kuma kuru-kuru. Aba malam, wani bala'i ya same ka, tafi Madina, tafi wajen Annabi. Rashin lafiya ce, Abdullahi bin Atikin da ya karye a cikin hadisin Buhari, ba gurin manzo Allah zo miƙo manzo Allah kafa ba, manzo Allah ya shafi ta sai ta warke. A'a, kana fama da talauci, tafi Madina, je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai a samu waraka. Yawa, sai dai in zuciyar taka in kaga ko haka, wallahi sai dai inda ka kai ne akwai hijabi a cikin zuciyarka. Amma in dai ka je gurin Annabi, ka je gurin manzon Allah, wallahi ba za ka dawo a taɓa ba. Ƙofar Allah ce sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya bukatun Halifa, Allah ya saka da alkhairi. Daga yan uwa da muka halarta wannan majalisi, Ubangiji Allah ya ba mu albarka wannan karatu, Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, magabatan magabaki ɗayansu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gafarta musu. Fatiha da Salatul Fati. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.